Danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Mai sauraro, barka da warhaka, barkan ku da sake kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a cikin wannan shiri namu na siyasa. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo namu, akwai Atiku Abubakar da kuma Bola Tinubu, haka zalika da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. A cikin wayannan mutane kowa yana ƙaunar yayi shugabancin Nijeriya. A halin yanzu ƙasar Nijeriya tana cikin irin wani yanayi wanda aka yi mulki shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi mulki na tsawon shekara 8, inda ya taɓarɓara ƙasar, ya ɓata kowane ɓangare na cikin wannan ƙasa, kamar ɓangaren kayayyakin abinci, ma'ana kayan masarufi, da kuma ɓangaren tsaro da ɓangaren da komai na cikin wannan ƙasa shugaba Muhammadu Buhari ya ɓata shi. A yanzu ƙasar Nijeriya tana neman ɗauki akan shugaban da zai farfaɗo da ita dangane da mutuwar da ta yi a lokacin hawan shugaba Muhammadu Buhari. A yanzu haka wasu na cewa sun daina yin zaɓe sakamakon ko da an zaɓi shugaba baya yin abin da ake so, sai dai ya yi ra'ayinsa, wani shugaban ya saci kuɗi, wani kuma ya sa a dinga kashe al'umma. Kamar dai abin da ya faru a cikin mulkin shugaba Muhammadu Buhari, al'umma sun ƙosa da mulkinsa domin Allah Allah suke ya sauka ya ba wani ya hau domin a ga shi ma abin da zai yi. A cikin wayannan mutane guda uku, wa za ku zaɓa a matsayin shugaban ƙasar ku na gobe a cikin wannan ƙasa ta mai albarka? Zan so kuma da comment na ra'ayoyinku, haka zalika kada ku manta kuma da comment na tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara. Sannan muna roƙonku da kuma da share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Mun gode.
Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.